Lafiya ake da su. In ɗan ɗariƙa in ya ji kana zagin 'yan ɗariƙa sai ta kuka, yana jin tausayin ka ne. Oh, Allah ya shiryar da kai, Allah ya shiryar da kai, oh, Allah, la ilaha. Amma yanzu ka ji ana ashar, wallahi abin ya zama trader ne, trader ne. Wannan maulidi da ai da suna yi ne su ɗan yi zikiri, a yi zikiri, a la ilaha illallah, a karatun Qur'ani, 12 dare kowa ya tashi. Amma yanzu sai a je a zuba ICD a ruwa, a sha ƙwaya kai ya bugu, a zo a sa mandiri ana tsalle, ana ihu, ana zagin wanda bai yarda da maulidi ba. Ai abin ba ibada bane kuma ke, ko da ibada ce an ɓata shi. Balle malamai suka ce fa akwai shirme ma game da cewa fa an haifi annabi ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Ka ji ma matsala tukuna ma. Malaman hadisi suka ce wai ma ku a ina ne ya zo a hadisi ma an haifi annabi ranar 12 ga watan Rabiul Awwal? Galibin mu nan ba wanda ya san sanda aka haife shi, duk kame kame muke. Saboda galibin iyayenmu ba 'yan boko bane, galibi ba 'yan arabiya bane. In aka zo yanzu ka je ka tambayi babanka, bari muku misali ni da kaina, sanda za a yi ƙuri'ar Shagari aka ce zan je in karɓo ƙuri'a, sai na tafi, sai aka tambaye ni shekaru na. To ka san da ba a kamun tasha, ana son a faɗi gaskiya. Sai na je na tambayi babana, tun lokacin sai ce shekaru na 50. Tun lokacin yau shekara 23 kenan ko da huɗu. To tun lokacin shekaru na 50, yanzu ka gani shekara ta 70 da wani abu. Dattijo kafin kukan aski kenan. To galibin iyayenmu ba 'yan boko ba ne, ba 'yan arabiya ba ne. Ba wai muna zagin su ba ne, ba mun ce ba su iya ba, amma magana nake so in mana gini a ƙarƙashin ta. In ka je ka tambayi babanka, baba yaushe aka haife ni? Sai ya ce sanda firimiya ya zo nan. Eh, dai haka ake tarihin da. To sanda firimiya ya zo yaushe? Firimiya ya zo Maiduguri da yawa, wacce daga cikin zuwar? Kaga ba tabbas. Kuma wannan sai ka zama babba ne sannan za a koma baya. Don haka sanda aka haifi annabi ba wanda ya rubuta, don ba a san waye ba, me zai zama. Sai da ya girma ya zama babban mutum ya fara aikin Allah, sai aka fara bincike, to yaushe aka haife shi ne? Ah, to a je wurin dattijo kaza. Eh, to ina jin an haife shekarar giwaye. Wannan magana ma fa sai da aka yi saɓani. Shekarar giwayen ce shekarar da Abrahata ya zo da giwaye zai yaƙi Ka'aba? Sai da malamai suka yi zantuka, wasu suka ce eh, wasu suka ce a'a. So da magana ce aka je aka ji wurin da ta irin waɗannan masu zance da kamun tasha. To yaushe aka haife shi? Eh, ya tabbata an haife shi ga Rabiul Awwal, amma nawa? Wasu suka ce 9, wasu suka ce 12 ɗin, wasu suka ce 13, wasu suka ce 15, wasu suka ce 17, wasu suka ce 19, wasu suka ce 21. Sai da aka yi maganganu guda 9. Kaɗan daga cikin maganganun nan ka je ka karanta a cikin ainihin sira ta Khudari Bik, gashi nan Nurul Yaqini. Ya ce yana ganin ingantacciyar magana an haifi annabi ranar 9 ga wata ne. Nurul Yaqini gashi nan da yan Islamiyya na karantawa. Ka je karanta kuma littafin Ibnu Sayyidin Nasi Al-Ya'muri da ya kawo akan tarihin annabi sallallahu alaihi wasallam, da ya kawo waɗannan maganganu. Ya ce ba wani tabbas. To amma sira ta Ibnu Hisham ita ce ta yaɗu a cikin jama'a, ita ce ta ce an haife shi ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. To kaga wannan na farko ma tukuna ba isnadi, magana ce la khitama laha wala zimam, ba ta da kuloci, ba ta da birki, ita kuma ba automatic ba, saboda haka ba ta da makama, a aje ta gefe guda. Abin da ya tabbata a cikin hadisi shine abu ɗaya, an haifi annabi ranar Litinin. Wannan ya zo a cikin hadisin Sahihu Muslim da Sunan Tirmidhi, hadisi sahihi. An haifi annabi ranar Litinin, amma nawa ga wata, wace shekara, wannan kan babu tabbas. Saboda haka ga maganan ma yau muna maulidi, muna haihuwa annabi, yau fiyayyen halitta, yau kaza, wanda baya so dan wuta ne, baya son annabi, duk me ya zafi, duk an yi gini ne ma akan abubuwan da suke kissoshi ne tatsuniyoyi. Sannan maulidin nan ba a fara shi ba sai lokacin da ƙarni ya kai na biyar. Amar motsuwa ba. Duk mutumin da ya zauna zai tafsirin Alkur'ani jama'a, ba kawai zuwa zai ya riƙe wannan fassara ta Hausa ya je ya nazari, ya nazari, ya fito ya yi naɗi shikenan a ja baki ya fasa. Shi sa kuka ji ake shirme. Aya ta yi wuri kaza sai ka ji fassarar ta yi wuri kaza. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun Mimma yajma'una, wai kalmar yajma'una ce ake fassara ta da ma'anar cewa ka gaya musu cewa da rahama Allah da falala Allah. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu. Falala da rahama Allah, wannan shi yafi cancanta da siwa farin ciki. Huwa khairun mimma yajma'una. Yin wannan farin cikin, a fassara waɗannan yan bid'a fa, wai yin wannan farin cikin shi yafi alheri, wato shine mafi alherin abin da za su yi wa taro. Wai yajma'una taro. Kaga wannan babu nahau, ba sarf. Yajma'una, yajtami'una, me bambancin su? Ka je ka koyi ilimin tasrifi mana. Dole ne kai tafsiri? Ba dole ba ne jama'a. Wallahi bana ina lacca a Federal Polytechnic ta Kaduna, wanda dattijo ya magana ya ce masu tafsirin nan sun yi yawa. Na ce baba, gaskiya ka faɗa, amma ba za mu iya rage su ba dan sun yi yawa. Saboda tafsirin da da ka'ida, wallahi sai an nemi mai tafsiri a gari guda, wallahi an rasa. Amma kowane masallaci sai ga mutum uku, ɗaya na jan baki, biyu na bacci, ɗaya na gyangyaɗi, shikenan ana tafsiri. Ba shauƙi, ba ruhin. Saboda malamin tafsirin ana buƙatar ya san shi alƙur'ani, ya san ƙira'o'i da wujuh nasu da za su taimaka mishi wajen fassara wasu ayoyin da ake ganin akwai wahalar fahimta. Ya san larabci, larabci kuma ba irin wannan larabci da ake koya mana yanzu a haya Islamic ba. Yan haya Islamic, ku gafarce ni, ba zagin ku nake ba, amma gaskiya larabcin nan da ake koya mana yanzu na larabcin jarida ne da gidan rediyo. Larabci gangariya, ka je kai larabci irin na da, ya ka koyi Shu'ara Usitta da Maqamatul Hamdani da Maqamatul Hariri, irin su ne larabcin da Qur'ani da hadisi ya sauka da su. Ka ji kalma a cikin Alqur'ani, fi jidiha, kalmar jidu ita kenan a Qur'ani. Sai ka ji Imru'ul Qais yana cewa wajidun ka jidin ri'mi laysa bi fahish idha hiya nassathu wala bi mu'attali. Yace wane mutum, wuyan matata kamar wuyan barewa, saboda kyau, saboda tsawo, kyau, jid wuya. Sai ce idza hiya nassathu, in ta jera mai kayan ado, wala bi mu'attali, in bata bar shi haka ba. Kaga yanzu kalmar jidu da ta zo a Qur'ani, ka ji ta can a waƙa wani ba ma guje jid. Haka za ka yi ta tsintsinta irin waɗannan kalmomin. To amma abin takaici, sai ya zama irin wannan adab ɗin yanzu ma ba ma a karatun zaure yanzu, ba a karatun zaure, ba dabara ne. Wai sai ku ce wai ai malaman ɗariƙa ne. Ba 'yan ɗariƙa ba ne wasu malaman irin wannan. Wani talauci ne ma yake sa ya ta al'ada fa. Ku ɗan rinka taimaka musu. Ka je ka samu Modibbo Alaramma, gashi a yi cefa ne, a yi kaza, za ga wasu abubuwan ya daina. Wani abin talauci ne, sai mutum ya ture ce an yi bid'ar. Ka gani, ya kamata mu san tafsirin Alƙur'ani, sai mutum ya san larabci, ya san nahau, ya san sarf, sannan ya san irin waɗannan ilmomin da ke da alaƙa da adab da balaga. Yanzu dubin da Allah yake cewa wa yawma taqumu sa'atu yuqsimul mujrimuna ma labisu ghayra sa'a. Ranar da sa'a za ta tashi, masu laifi za su rantse da Allah ba su zauna a duniya ba sai sa'a. Sa'a farko da sa'a ta biyu da bambanci. Wannan jinas kenan a cikin ilimin balaga, suna ce mishi homophones a cikin ilimin Bature, grammar. Homophones, kalma mai harshen damo, haka Hausa ake kiranta. Kalma ɗaya ce amma ga ta ta zo a wuri ɗaya, amma kowace da ma'anarta. Na ɗauko ƙwarya ta fashe a lokacin da zan tafi siyo ƙwaryar goro. Ƙwarya a nan daban-daban da can ne. Ƙwarya ta farko ƙwarya masaki, ƙwarya ta biyu goro guda 100. Kaga sai ka san wannan, sai ka iya irin wannan larabcin ka ƙware. Shi yasa za ga Saudi Arabia, saboda yadda ake son a fahimci abin, in ana misalin nahau ko sarf ko balaga ko adab, sai a rinka kawo ayoyin Alkur'ani. Nahau ta Ibnu Malik, wadda ita ce asalin littafin, baiti 3600. Wannan alfiya samari ce, rairewa ce, an yi ne don 'yan firamare. Maqamatul Hariri, Maqamatul Hamdani, Ga sunan Shu'ara Sitta, waƙoƙi ne na mawaƙa, ga sunan guda shida na jahiliya, su Tarafa, su Nabiga, su Zuhairu, su wane ne, duk waɗannan 'yan iska da maguzawa. Amma Allah ya musu baiwar baki. Yanzu kamar Shata ne, mawaƙi, bai karanta Hausa ba ma, bai ma iya rubuta Hausar ba, amma tsabar adab ne a cikin Hausar shi sai ce binni za ni in sheƙe ayata, in komai kuma ba a komai, komai ni ce duk sai a bani. Komai komai da ya kawo a wuri uku daban-daban ne ma'anarsu, shine jinas. Birni za ni in sheƙe ayata, sai ce in komai kuma ba a komai. Komai na farko, duk sheƙe ayata, duk tsiyata da zan yi, shine komai na farko, kuma ba a komai. Komai na biyu hukunci. Sai ce komai nice duk sai a bani. Komai a nan kuma duk abin da nake so, gida ko mota, sai a bani. Ya ce albarkacin baran gwaggo. Kaga amma shi bai san yayi ba. To haka suka rinka koya mana, muna koyan Hausa muna makaranta haka, dan ka kware ka zo kana fassara mutane suna fahimtar me kake cewa. Amma kana fassara ba a gane abin da ake ce. An kai Babarbare ne, ka je ƙauye ka koyi Kanuri. Nan duk Hausawa, Fulani, kowa ya bata, an kana ba za a ji ba. Hausa ka je ka iya gangaren, Larabci ka je ka iya mai kyau, sannan sai ka san ilimin hadisi kuma ka samu su hadisan. Shine ilimin hadisi, mustalahul hadis, sannan da usulul hadis. Ka san su hadisan, Bukhari ne, Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, Ibnu Majah, Muwatta, Musnad, ka san waɗannan. Shi yasa aikin tafsiri aiki ne fa. Kai abin da kake gani, Malam Jafar ya zo, ai shekarar shi kaza, ai ni na girme shi. Ba da shekaru ba ne abin da kowa ya yi, ba da shekaru ba ne, tsabar karatu ne da baiwar Allah. Saboda haka in baka je kayi baka haƙura. Ya kamata a gane wannan. Sannan aka ce sai ka san ilimin usulul fiqh kuma ka san shi fiqhu. Ilimin usulul fiqh kuma ka san shi fiqhu. Dubi Malam Bakar Gumi da yake faqihi ne, sai ya ce yin rubutu da hannun hagu makaruhi ne. Ce me yasa? Sai ya ce gashi nan Allah ya ce ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtiluna. Da annabi zai rubutu, da a ce dan annabi bai iya rubutu ba, da ya iya to da dama zai yi. Dan Allah ya ce wa ma kunta tatlu min qablihi min kitabin wala takhutuhu bi yaminika idhan lartaba al-mubtiluna bal huwa ayatun bayyinatun fi suduril ladhina utul ilm. Allah ya ce kafin saukan maka da Alqur'ani baka iya karatu ba, baka kuma kasance kana rubutawa da hannunka na dama ba, da masu shakka sun yi shakka. Wato da annabi ya iya rubutu da dama ne. Sai malam ya ce ashe wannan ya nuna sunna rubutu da dama, in kai da hagu kai makaruhi. Usulul fiqh kenan, da shi ake fahimtar wannan. Sannan ka san fiqhun, fiqhun kuma ba single ono ba. Ka je karanta Malikiya kai naɗi ai ta bala'i da kai. A'a, Maliki, duk Malikiyar da muke karanta a Afirka ta Yamma fa layi ɗaya ne. A Malikiyar ma kana zuwa Iraki sai su ce ba su san ka ba, ka sabon addini. Su ma kuma akwai Malikiya. Yanzu ga Askari, Askari Malikiya ina ce? Malikiyar Iraki ce. Muktasar da Askari, Muktasar da Ahalari da Risala Malikiyar Andalus ce. Izziya Malikiyar Misra ce. Kai baka san ma Malikiyar gari gari ba ce? Kowane gari da tasu, kuma duk Malikiya ce. Ka je ka karanta littafan Abu Muhammad At-Talqin da sauransu, mutumin Iraq ne. Malikiya ce tamaman. Gashi nan mai Askari yana bada labari, littafan shi suna nan. Akwai At-Talqin, akwai wane ne, akwai wane ne, sai ka ga Malikiyar ba irin taka ba. Shi yasa mai Muktasar ya ce in kana da mata biyu ya halatta ranar girkin Aisha zaka iya zuwa ka gaida Sauda, ka je ku zauna ku yi hira. Mai Izziya ya ce a'a, haramun ba idin, bai halatta ba. Kuma duk me Malikiya, amma wannan ya ce bai halatta ba, wannan ya ce ya halatta. Mai Ahalari ya ce in ka taso daga raka'a tahiya ka manta, ya kamata ka yi zaman tahiya a sujudarka ta biyu, a raka'a ta biyu, sai ka manta, sai ka miƙe tsaye ka ci gaba da ta uku. In ka ci gaba za ka yi mai ƙablar salami dan ka yi ragi. In ka dawo ka zauna ka yi daɗi, za ka yi ba'ada salami. Mai Askari ya ce in kai haka sallar ta ɓaci gaba ɗaya, sai ka sako sabuwa. Tun da ka riga ka wuce to ka wuce a kul, in ka dawo sallah ta ɓaci. Duk mece ce Malikiya ce. Don haka yanzu ya kamata ka san Malikiyar tukuna, su waye ma Malikiyar asali, ka san su. Alal ibadi wa wujubin nasbil imami wa iqamatil jihad. Yace galibi Malikiya da ake bi yanzu fuffuken fuffuke ne. Can wani yayi magana shekara 500 da ta wuce, Sai wani ya ƙara reshe, sai wani ya makale, sai wani ya makale a can reshe yana lilo, shi ma da an taɓa sai ce malikiya ne. Ya ce Wansharisi shi ya faɗi wannan a cikin littafin shi mai suna Al-Mi'yar, littafi ne na malikiya wajen mujalladi 25. Malikiya ce waɗannan. Duk in ka gama wannan fa sai a ce fa duk har yanzu fa ma a layi ɗaya kake. Ka san Shafi'iya, ka san Ahnaf, ka san Hanabila, ka san sauran mazahibu, ka je ka ƙware, ka kuma ƙware akan alfiqhul muqaran, comparative jurisprudence, fiqhun da zaka ciro wane ya ce, wane ya ce, me dalilin wane, me dalilin wane, a gwara a gane gaskiya, compare and contrast, almuwazanatu wat tarjih. Gashi nan ka je ka karanta littafin fiqhuz zaka, zaka ga Qardawi yana irin waɗannan abubuwan. To duk ka san wannan fa. Wannan fa yanzu ana magana kafin ka zo ka zauna ana jan baki kana fassara ne. Sannan aka ce ka san tarihi. Tarihi kuma yana da ilimin shi, science ɗin shi, yana da mustalah, mustalahu tarih, yadda ake iya gane tarihi. Yanzu mu Hausawa, wai an ce tarihin mu wai asalin shi Bayajidda. Amma wannan shirme ne fa. Wai asalin Hausawa Bayajidda, shi Bayajidda ɗan gidan sarkin Bagadaza ne, ya zo ya kashe macijiya. O, hawaka ake yi. Ainal isnad? Kafin zuwan Bayajidda ƙasar Hausa, wane yare Hausawa suke yi? Wannan bahasi ne tun wajen 86 ko 83 aka gabatar da shi a Jami'ar Ahmad Bayero ta Kano, aka tabbatar da wannan tarihin shirme ne. Akwai ilimin da ake bi a tace tarihi, a gane gaskiya ne ko ba gaskiya ba, ilmu mustalahu tarih. Ba kowane tarihi zaka zo gaya mana ba. Duk da haka 'yan Shi'a suke ruɗa kanku, sai ce da aka kaza, aka kaza, inda Kano sai ka ce kawo isnadi. Ai mu malam da ya gaya mana, ya ce to shi malam da ya faɗa ina ya kawo? Ce babu. Sai ya ce to ƙarya malam yake. Dan an ƙaryata wanda ya fi girman rawanin malam, balle malamin ka. Haka malaman hadisi suke, ba sa shakkar ƙaryata mutum, gemun shi in yana jan ƙasa saboda karama, in ya ƙarya sai a ce ƙarya kake. A to shehi abin ne dai. A'a, malaman hadisi no, they don't stay and waste their time. No, ƙarya ƙarya kake kawai, kazzab, shikenan sai maka lamba. Zaka bata musulmi addini ne saboda ana ganin karamaka. Ya kamata mutane su gane wannan. Waɗannan abubuwan aka ce in ka san su, to shine ake maka fatar ka zauna kuma ka karanta tarihin Annabi ka tace. Allah ya ji kan malaminmu Muhammad Nasiruddin Al-Albani, daf zai rasu ya zauna ya fara aikin tace sira ta Annabi sallallahu alaihi wa sallam, Sahihu Siratin Nabawiyya, aka buga juz'i iya inda ya abin nan, ingantacciyar tarihi na Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai an san wannan, ka san wani hali Annabi ya rayu, yaya kaza yaya. Sannan aka ce ana buƙatar ka san ilimin sciences, saboda Qur'ani yana cike da sciences. Akwai wuraren da in ka zo baka da science wallahi ba zai fahimci ba na Qur'ani. Yanzu Razi sai da wata kasassaba, Allah ya ji kanshi, a zamanin shi da yazo yana maganar nau'ukan sihiri a ƙarƙashin ayar wattaba'u ma tatlu shayatinu ala mulki Sulaiman, sai ya ce ga wata na'ura nan ta fito, amma ita ma dai tsafi ce. Ya ce duk sanda sa'a guda ta sai ta kaɗa galan. Ya ce to kaga wannan tsafi, agogo yake nufi. Yasa akwai buƙatar kanka ya ɗan waye akan abubuwa. Wannan aya da ake cewa qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi wa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'una, huwa khairun mimma yajma'una. Falala da rahama Allah shine abin da ya fi cancantar siwa farin ciki, ba wai abin da suke tarawa na dukiya ba. Ma'anar yajma'una kenan, yajma'una suke tara, yajtami'una suke taruwa. To wanne Allah ya faɗa? Ina alaramomi? Yajma'una, ba yajtami'una ba. Shi yasa Ashabul Maulud aje a lalubo hujja, amma wannan kam ta tashi aiki, ba hujja a ciki. Dan abin da yake faruwa a ƙasashen mu kenan, sai a ce ai yayi hujja da nassi. Duk wanda ya faɗa haka bai san usulul fiqh ba. Me nassi a usulul fiqh? Nassi a usulul fiqh shine hujjar da ba ta ɗaukar ta'awili, ba wata fasara da take ɗaukar. Ba wai ana nufin nassi Qur'ani ba, abin da ake nufi da nassi a nan shine hujjar ka wadda ba za ta ɗauki ta'awili ba.
Amma wannan gashi a larabce ma, balarabe ma in ya ji ya san cewa ma'anar ya ji ma'una suna tarawa.